Kai ta yi ma Annabi Muhammad salati. Wallahi duk wanda yake yawan ma manzon Allah salati, wallahi sai ya ga wani haske a rayuwar shi. Wallahi akwai wani abu da na koyar da kaina a rayuwa. Na koyar da kaina wani abu. Zan iya yin wata ban daga hannu na ce Allah ba ni ba. In na daga hannu, ba cewa nake Allah ba ni ba, amma duk lokacin da zan roki Allah, kawai idan na zo roƙon Allah, salatin Annabi kawai nake yi. Salatin Annabi kawai nake sawa a gaba. Wallahi ko wani abu nake so, kai ta manzon Allah salati. Duk lokacin da ka samu dama, ka mai salati. Idan kana kwance, ka yi salatin Annabi. Idan kana tsaye, salatin Annabi. Ina ka fito, salatin Annabi. Me kace yi, salatin Annabi. Me za ka yi, salatin Annabi. Rayuwanka gaba ɗaya zama salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan kama manzan Allah salati ba, ka san me zai faru da kai a lokacin da ka ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim? To Allah maɗaukacin sarki, kana gama wannan, shi kuma Allah sai ya ce mala'iku su ma salati. Idan mala'iku sun ma salati, su kuma salatin mala'iku shine su da sun ma addu'a, to Allah sai ya karɓa, saboda bakin su karɓaɓɓe ne a gurin Allah. Ba su taɓa roƙon Allah Allah bai amsa ba, saboda su ba sa yin zunubi. To bayan mala'iku sun gama ma salati, sai Allah ya ce ai wannan bai isa ba, ai masoyi na aka yaba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, salatin ku yayi kaɗan. Sai Allah ya ce to yanzu ni zan ma salati da kaina. Kaga ko duk wanda Allah ya mai salati, ai ya gama. To salatin Allah, sai malamai suka ce to menene salatin Allah? Saboda ba zai dai yiwu Allah ya zauna ya rinka cewa Allahumma salli ala Tanko ba. Allah ya wuce wannan, ya fi ƙarfin ya zauna yana cewa Allahumma salli ala Tanko. To sai malamai suka ce shi salatin da Allah zai ma shine abubuwa biyu zai ma. Na farko shine ar-rahmatul maqrunatu bit ta'zim. Allah zai ma ar-rahma, zai ma yafiya, zai ta yafe ma zunubanka a lokacin da kace yawan salatin Annabi. To Allah sai ta ma rahama, sai ta ma rahama. Sai suka ce wannan rahaman kuma al-maqrunatu ne, wanda aka haɗa ta, wanda yake entangle ne, yana tare da me? At-ta'zim, darajawa. Sai Allah ya daraja ka, sai ya girmama ka. To shi yasa wani sabon manzon Allah sai ya ce ya Rasulullah, ina so in sa ɗaya bisa ukun rayuwa na ya zama salati a gare ka. Sai manzon Allah ya ce mai dama ka ƙara. Sai ce ya Rasulullah, ina so in sa rabin rayuwa na ya zama salati a gare ka. Sai manzon Allah ya ce dama ka ƙara. Sai ce ya Rasulullah, zan sa rayuwa na gaba ɗaya ya zama salati a gare ka. Sai ce izan tukfa hammuk. Ya ce idan kai haka, to wallahi kai maganin damuwanka, babu kai ba damuwa in dai ka riƙe salati na. Sai manzon Allah ya ce ka riga ka magance damuwanka, wa tuqda hajatuk, kuma an biya bukatunka. Allah ya riga ya gama biyan bukatunka, babu wani buƙata da zaka nema a gurin Allah Allah bai biya ba. Sannan kuma sai ce wa turfa'u sha'anu, kuma Allah madaukakin sarki zai daga matsayinka, zai ɗaukaka ka fiye da yadda baka tunani. Saboda haka salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam abu ne mai daraja, abu ne.